Wannan nasara da aka samu, babu abin da za mu ce sai godiya, kuma mun san da cewa yana da Najeriya a cikin zuciyar shi, kuma zai abin da ya dace domin ci gaba wannan ƙasa.
Taya shi murna akan wanga nasara da Allah ya bashi, kuma na muna kyautata zato gare shi cewa Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe ya zama mana alheri ga al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya, musamman a jihar mu ta Zamfara, game da matsalolin tsaro da muka fama da su.
Ni ne zan ba shi shawara, abinda zan ba shi shawara, ya kula kan tsaro da mutane da ke maganganu na raba Najeriya irin haka da sauransu, duk irin wa'annan abubuwan ya kasance dai an magance su.
Mu muna son dai ya raba mu da bara, da mu samu aikan yi da allowance irin wanda ake wa marayu.
Mun gode domin addu'a mu shine muna neman Allah ya zaba mana na alheri. Fatan mu shine shi an na alheri. Tun da ya hau mulki, muna addu'a Allah ya bashi cin nasara.
Abin da muke fata, ya cika alkawalin da ya muna na cewa zai kare wannan hitine-hitine na wannan 'yan bandits da ke tare da mu.
Allah ba shi ikon adalci. Allah Ubangiji ga ya bashi da dubara ta.
Mu inda mun ka hito nan, ba mu da wani abin da ka ce wani to da ƙwarya da ya wuce wannan. So ni abin da nake so in fara gani ya mayar da hankali akan shi shine me ya kawo wannan matsala, ya za a yi maganinta. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine maganar tattalin arzikin ƙasa.